Baba Suda, Sarkin Labari.
Hattara dai ƙwalamammun maza da ba sa ganin zarau sai sun tsinka, to wata soja tana nan dai ta dawo gida hutu a wajejen gyaranya da jakar ‘'yan gurasa. Ta kuma rangada ƙunshi har da hudar hanci tana zagayawa da kwarkwasa, kar ku je tsautsayi ya sa ku ce za ku taya.
Saboda ni idan mutum bai sani ba ma dai bana nuna mai cewa ni wace ce. Wanda suka sani kaɗai suka sani, amma in baka sani ba gaskiya ba zan nuna maka cewa ni wace ce, wace ce, wace ce. To ko zaka gani a yadda ka gani ne, kamar yadda ka gani yanzu nan haka.
Tabɗijan gayu, Allah ya kiyaye tsautsayi. To su kuwa wasu gidaje a unguwar Ciranci Ɗorayi baƙin ƙudan zuma suka yi. Har ma aka yi zargin sun buɗe wa sahura matar gidan ido.
Ina farkawa daidai rabin bishiyan nan sun fi miliyan 1000 ma.
Ƙudan zumar hammul.
Ƙudan zuma sun fi miliyan 1000 ma.
To wai samarin gidan da mai gidan ne suka yaƙe ta, mai gidan nasu nema kwamandan yaƙin su suna daga ɗaki sun rufe ƙofa.
Shi kwamanda yana daga nan gurin, yana daga nan an sayo ƙofa, tunda shi ike bada umarni ana sa mata takalma tsofaffin tsummo kara haka, mu kuma na daga cikin mun kukkulle kofuna ko ina mun zuzzuge su labulaye.
A hannu guda kuma, biyo bayan wasu ɓarayin gawa da suka yi kutse makabartar Ɗan Tsinke cikin daren jiya ana ruwa. Masana surkulle da tsubbace-tsubbace sun yi fashin baƙi kan irin kalolin kulumbotan da ake haɗawa da sassan jikin gawar bil'adama.
Misali, akan yi shi in ana buƙatar a ɗau rayuwar wani ko kuma ana buƙatar wani mataki na matsayin rayuwa da ake so a samu.
To su ma fa malamai sun faɗi irin tasu mahangar.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karya ƙashin mamaci ko ɗaukan wani sassa na jikinsa.
To ita kuwa wata tsohuwa tafiya ta makabartar a firgice, ta je ta duba ta gani kowai har da kabarin tsohon mijinta shi ma an ƙwaƙule an sace gawar tasa.
To firgici ɗan nan dole suke zai kaɗa ido ya ɗauki hawaye. Tun da ta wani ke hawaye saboda tunani baka san yadda zaka so ka iske wurin ba.
To wai ashe rigar ruwansu suka manta a bakin kabarin lokacin da suke tono gawar.
Rigar da suka sawo ta ruwa ita suka sawo jiya ma anan suka batta.
Tabɗijan, ku dai kawai, ku biyo mu zuwa can cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a. Wanda kuma kamar kowace rana za mu yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar kwashe shara ta jihar Kano REMASAB ta ce za ta fara ɗaukar mataki kan duk mai shagon da baya zuba shara a mahallin da gwamnatin ta keɓe a kasuwannin jihar. Hukumar ta ce ta lura wasu 'yan kasuwar na zuba shara a wuraren da basu kamata ba, lamarin da ya sa shara ke taruwa ta cunkushe hanyoyi. REMASAB ta sanar da cewa nan gaba kaɗan za a bullo da wani shiri da zai tilastawa masu shaguna da motocin haya saka kwandon shara a cikin mota da wuraren kasuwanci. Gwamnatin tarayya ta ce ta shigar da nakasassu 500 cikin shirin inshorar lafiya na ƙasa NHIS domin inganta hanyoyin samun ingantattun ayyukan kiwon lafiya. Babban sakataren ma'aikatar jin ƙai da ci gaban jama'a Dr. Sani Gwarzo ne ya bayyana hakan a wani taron bada katin cin gajiyar shirin inshorar lafiya ga waɗanda suka amfana a Abuja. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce ana samun ƙaruwar yawan mutanen da ke fama da yunwa a doron ƙasa. A cikin nazarin da suka yi na shekara-shekara, hukumomin sun kiyasta cewa an samu ƙarin mutane miliyan 120 da suka faɗa ƙangin yunwa daga shekarar 2019. Sai dai an ɗora alhakin hakan akan annobar corona da sauyin yanayi da kuma yaƙin da ake yi a Ukraine. Daga sashin labarai, Maryam Ahmad Alin Manzo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Muhammad Umar da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun matar gida ta yi wa mai gidanta wanki.
Saƙonmu na farko ya fara ne da saƙon 'yar mutan Malam Madori Jigawa, Maman Aryan, inda ta fara cewa a gaskiya aikin gida baya hana ni yi ma mijina wanki don ina son faranta masa. Salam Baba Suda, ai ni tawa amaryar har wanki da guga take min, shi yasa daga ita babu ƙari. Sako daga Abba Gemu 'yar gaya Abban Hanif. Ni dai tawa bata min wanki saboda aikin gida, sai dai idan za ta wanke nata kayan ne mata ɗauraya ko shanya. Daga Injiniya Rabi'u Musa mai jarida ke Wambai. Inda saƙon Ismail Defense Kura Makera yake cewa Baba Suda, ni kan ba wanki na auro ta tayi ba. Saƙon Sagir Saga 'yar gaya ya fara da dariya ne, sannan ya ce ni ma matata tana yi min wanki, idan ta yi tsintuwa ina bar mata kyauta. Ai tunda Allah ya haɗa auren mu to ya kamata ta dinga yi min wanki. Sako daga Ahmad Mukutar Bala Indabo. Salam Baba Suda, ni dama bana son wankin mata tunda baya fita balle guga. Sako daga Abba Kima Gurjiya Kwamanda. Baba Suda, ai talauci ma ba zai bari a manta kuɗi a aljihu ba. Daga Musbahu Jikan Hajiya ɗan guguwa Abban Mahmud. Saƙon Sa'id Yusuf Sharaɗa yana cewa ne, gaskiya matata tana yi min wanki amma ina bar mata tsuntuwa, wata rana ma da gangan nake bari. Inda za mu karkare da saƙon Tijjani Faya Officer S Gandu yake cewa ni matata tana min wanki, ni kuma idan ina da dama sai a kai wajen mai guga.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda biyo bayan wasu ɓarayin gawa da suka yi kutse a makabartar Ɗan Tsinke cikin daren jiya ana ruwa. Su kuma masana surkulle da tsibbace-tsibbace suka yi nasu fashin baƙin akan irin kalolin ƙulumbotan da ake haɗawa da sassan jikin gawar bil'adama. Ko da dai ita ma wata tsohuwa ta je makabartar a firgice wai za ta duba ta gani, ko har kabarin tsohon mijinta ma aka ƙwaƙule shi ma an sace gawar tasa, sai kawai ta tarar sun manta rigar ruwansu ma a bakin kabarin. Dan ma dai Allah ya sa an auna arziki ba na mai gidan nata ba ne. Amma fa sai dai bayan sun yi awon gaba da gawawwakin an yi zargin sun ma yanke maƙarfafar wata gawar sun tafi da ita. Subhanallahi, ka ji mugun aiki a cikin mugun aiki, cakwalkwalin cakwakiyar da malmalewar zamani, ƙurbus sa'ati alƙiyama ta matso, alamun tashin duniya sun fara bayyana. Kuma jakada Hassan Mamuda Ya'u ya je har makabartar ya gane wa idansa.
A zantawar mu da wasu daga cikin al'ummar unguwar ta Ɗan Tsinke Kundum da ke karamar hukumar Tarauni da al'amarin ya faru, sun ce an gano faruwar al'amarin ne lokacin da wasu almajirai suka je wucewa ta kusa da makabartar domin neman abincin da za su ci da sanyin safiya, in ji malamin su.
Suna tafiya sai suka ga haka cikin makabartar, sai suka daɗa shiga ciki, sai suka ga an kwakula an tono likafani. Suka dawo sai suka zo suka gaya mu, amma su gaya min da likafanin ba. Na ce ba mamaki tunda makabartar ta riga ta cika amma ba a daina binnewa ba. Ne muka tafi muka je muka kira makwabta suka zo aka gani, ashe abin ya fice tunanin mu ma. Na farko gaba ɗaya mutumin an ɗauke shi, na biyu kuma an fasa kan an ciro likafanin an ɗebe kasusuwan, haka na biyun ma muna alshinin wannan abu.
Ita ma wata mata da gidansu yake kusa da makabartar ta ce har dariya suka rinka juyowa a waje, wanda suke kyautata zaton waɗanda suka tafi da gawarwakin ne suka rinka tuntsirawa a lokacin da suke aika-aikar.
Da safe da muka tashi sai muke hira da makotana, suka ce sun ji dariya haka, irin dariya ta mugunta. Sai take gaya wa 'ya'yanta, kun ji abin da muka ji? Ta ce eh, duk mun ji, mun ji dariya. Sai ta ce to ba tsorata ne ba, amma mu kwanta. Ta ce wannan dariyar ban yadda da ita ba. Kuma da safe sai muka tashi da wannan alhinin.
Haka ma wata dattijuwa cikin firgici da ɗimuwa da muka iske ta a makabartar ta ce ta zo wajen ne domin duba ko har da gawar mijinta da ya rasu aka sace.
To yanzu da mun duba mun gani babu shi da ɗan uwa duk da wanda suke jera gaba ɗaya abin bai shafe su ba. To firgici ɗan nan dole suke zai kaɗa ido ya ɗauki hawaye. Tun da taho suke hawaye saboda tunani baka san yadda zaka zo ka iske wurin ba. Allah ya musu rahama.
Su ma wasu daga cikin al'ummar unguwar sun bayyana mana yadda suka shiga halin fargaba, musamman ma da suka tarar da rigar ruwansu sun manta a bakin kabarin.
Kabarurruka dai guda uku da an zare su, wasu an bar linkafani, wasu kuma da an zare mutanen da ke ciki. Linkafanin ma ba bari ba, guda biyu kuma duk ƙanana ne, su an tafi da su an bar linkafanin a gurin. Akwai kuma kabarin da an tona, ga dai alaman kafafuwa nan, akwai wata leda wadda girin ce zan ce kenan koriya, sun bar ta a bakin ramin da alaman da su suka zo da wannan leda.
Yanzu akwai ramummukan da an ciccire mutane can baya, irin wannan abun ana ruwa za a ga kuma su sun zo da shirin su, za zo su cire mutane, mu kuma wannan ba mu sani ba, za mu zata kamar ruwa ne, ramin ya riga ya burma. To kuma wannan abu da muka gani yau kuma muka tabbatar da cewa zuwa ake yi ana cire mutane.
Sai na ce to bari in je in gani don in tabbatar. Sai na ga kabarurruka guda uku. Kabari na farko an tone shi, sannan kabari na biyu shi ma an tone an zazzare su, shi kuma ɗayan ma an yanke masa. Kabarurruka dai guda uku, kuma sannan rigar da suka sawo ta ruwa ita suka sawo jiya ma a nan suka batta.
Malam Idris Awwal shine mai unguwar ta ɗan tsinke kundum, ya ce bayan faruwar al'amarin ne suka fara bibiya wajen ganin an ɗauki mataki don kaucewa faruwar hakan a nan gaba.
Da abin da ya faru za mu yi ƙoƙarin Allah ta kama da Lahadi za mu yi aikin gayya. Sanar da hukuma wadda su kuma musamman gudunmawar da za su zo su ba mu ba. Da dangane da ko kewayewa da ɗaukan mai kula da gadi a guraren.
Akan al'amarin ne kuma muka waiwayi kwamitin da ke kula da makabartu na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin sarkin fadar Kano Malam Ado Kurawa, inda muka zanta da mai magana da yawun kwamitin Alhaji Yusuf Tukur Tarauni.
Mun gani kuma mun yi tambayoyi ga dagaci, ga mai unguwa, ga wakilin DPO na birnin Hoki, duk sun zo, kowa ya ɗauka dama haɗa report ɗin abin da ya faru da kuma kira ga gwamnati cewar a zo a gama wannan matsala ta makabarta, inda ya kamata a katange guraren da ba sa ka'ida suke ciki a haɗa su cikin ita wannan makabarta. An yi wannan, insha Allah za a samu sauƙin wannan fitina.
Kasancewar wasu na danganta al'amarin ɗauke gawarwakin da yin tsafi, hakan ya sa muka tuntuɓi wani masani akan al'amuran da suka shafi tsubbu, inda ya warware mana zare da abawa.
Sunana Ibrahim Abdullahi, ni ne ma'ajin malamai mahaddata Alƙur'ani matasa na jihar Kano. Yawanci akan amfani da irin wannan a zo a haƙi kabari ko wani abu makamancin wani, a ce ana buƙatar wani sassa daga jikin ɗan adam don biyan wani buƙata na rayuwar duniya. Misali, akan yi shi in ana buƙatar a ɗau rayuwar wani ko kuma ana buƙatar wani mataki na matsayin rayuwa da ake so a samu. To duk irin wannan za a ce to sai ka samu wani sassa daga cikin jikin ɗan adam, maybe mai rai ne ko marar rai, za a iya zuwa a ɗauka a samo su kuma a kawo musu su aiwatar da wannan.
To ko me malamai za su ce akan faruwar al'amarin a mahanga ta addinin musulunci? Mun ji ta bakin Malam Nura Sale Jajaye.
Malamai suka ce idan mutum ya mutu ka yanki jikinsa daidai yake da yana raye, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ya kashin mamaci ko ɗaukan wani sassa na jikinsa kamar taɓa alfarmarsa ne yana raye. Mutum ya shiga makabarta wacce ita ce take tunatar da dukkan wani mai imani cewa akwai basarake, akwai mai mulki, akwai talaka, akwai malami, akwai fajiri, akwai zindiki, akwai mutakabbiri. Duk makabarta ta tattara su gabaki ɗaya. Amma a samu mutum ya shiga cikin makabarta ya ɗauki gawar mutum ya ajiye linkafanin, babu shakka duk waɗanda za su yi irin wannan ba su da imani, ba su da tausayi. Kuma muna tunasar da su hadisan manzon Allah da ayoyi na Alƙur'ani cewa ko sun shirya ko ba su shirya ba, su ma mutuwa ne tana nan kansu. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba duniya, kowa zai bar duniya. Da haka sai su tanadi abin da za su gaya wa Allah ranar lahira, ranar da Allah zai ba su littattafansu a hannunsu ya ce musu ku karanta littafin ku, kuyo kanku da kanku hisabi. Ranar da aka ba dan adam wannan littafin a hannunsa, ranar bala'i ya ishe shi.
To masu iya magana da yana cewa kowa ya yi da kyau kansa, Allah kuma ya shirya, amin. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995, muna dakonku. Amma yanzu kafin nakun za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Musbahu a wake da ra'ayinka za mu fara, kace Babu Suda, ai da jin wannan kasan sai mara imani shine kadai zai haka. Anas bin Malik ya ce neman duniya ne ko ta wani hali yake kawo irin wannan masifa. Dan kauye Bagwai yake cewa ba komai ke kawo haka ba sai tsabar rashin imani da san duniya da aka dora wa kai. Domin duk abin da za a yi da sassan gawar akan duniya za a yi shi. Nafi'u Sha'ibu ajiyar zuciya ya ce Allah ya kyauta, kuma ba komai zai kawo haka ba sai rashin tsoron Allah.
Nura Minaje Sheka ke cewa basu da wannan rashin imani ne kuma alama ce ta ƙarshen duniya. Allah ya kiyaye mana imaninmu. TJ Sunusi kake cewa duniya ta zo ƙarshe tunda hata na kabari bai tsira ba. Allah ya mana maganin masifar duniya da lahira. Sammani Abdullahi Fanshekara kace rashin tsoron Allah ne, san duniya da kuma hauka. Kamisu Suleiman Bankura kace gaskiya wannan rashin imani ne da rashin tsoron Allah, Allah ya shirya mana al'umma. Annahawi Hafizu Rabi kace wallahi wannan alama ce ta kekashewar zuciya da san duniya da muke da ita. Allah ka sa mu dace. Yayin da Abakar Kabiru Lambu ke cewa Allah sa mu ga duniya lafiya, su kuma Allah ya tona asirin su. Abba Soja zuwa ciki yace kai jama'a sun mutum ma ba a bar su ba. Allah dai ya shirya. Nazifi Raka kake cewa ai kar su manta wata rana su ma za su mutun, daga nan sai ka fashe da kuka. Salahuddin Usman na biyu kace kullum rashin imanin mutane fili yake fitowa. Yayin da Jabir Sa'id kana fresh shi ma da yake ganin rashin imanin ne. Ismail Abdullahi dan dangi taga kace abin da yake kawo irin wannan ƙarshen zuciya da kuma neman duniya. Allah mun tuba. Yayin da Ibrahim Abdulkadir Launawar ko dake cewa basu da wannan gaskiya rashin imani ne da alamomi da ke nuna cewa duniya ta zo ƙarshe, Allah sa mu dace. Abba Dogo Sauna Jambulo da ra'ayinka zamu karkar ajiyar zuciya sannan kashe basu da barka da aiki. Ni dai ba zan ce komai ba domin abin ya fi gaban magana. Sai dai Allah sa mu cika da imani. Masu sun bayyana alhininsu da dama akan wannan maudu'i da Baba Sudan ya kawo a wannan rana. Gare ka Abdullahi Soron Ɗinki.
To sanni da ƙoƙari mai dala, mu dai ta mu ba za ta zarta ta malan ɗin ba, Allah Ubangiji ya kyauta amin. Za mu ɗan tsahirta kaɗan. Marabanmu. To nan kuma wasu gidaje ne a unguwar Ciranci Ɗorayi suka yi baƙin ƙudan zuma. Har ma matar gidan Sahura ya haya Abubakar Bebeji ta ce ita dai kawai ta jiyo kukansu ne wani irin bu hakan nana. Ai kuwa kan tafarga har sun rufe rabin bishiyar gidan.
Ina farkawa daidai rabin bishiyan nan sun fi miliyan 1000 ma. Da taimakon Allah muna ta su inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, allahumma ajirni fil musibati wa akhlifni khairan minha. Tunda mun yi amfani da faɗan magabata zamanin da kifi haɗiye Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, wannan addu'a ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ita ta fito, to babu wata masifa ta gagari Ubangiji, ita din mu ɗauka mu ta addu'a. To shine muna ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, allahumma ajirni fil musibati wa akhlifni khairan minha. To da ita shi sai ya koma ƙofar gidan Ado, wani mutumin Shanunu. To bayan ya koma nan kuma gidan wani Alhaji Kabiru Magashi shi ma sai ya koma. Dan da duk mun shiga ɗakin mun kukkulle kawuna har kusan iwar haka ina tunanin zan fito in dora girki, ban fito ba saboda muna tsoro, sai dai da lullubi haka muna dan kakkarewa duba da kar ta harba mana ko a hanci ko ta harbe ma ido. A haka dai cikin ikon Allah muna ta faman tasbihi da tahmidi har Allah ne ya nufa dai muka dora girki.
To wai samarin gidan da mai gidan ne suka yaƙe ta, kuma mai gidan nata nema kwamandan yaƙi, su suna daga ɗaki sun rufo ƙofarsu.
Shi kwamanda yana daga nan gurin, yana daga nan an sayo ƙofa, tunda shi yake bada umarni ana sa mata takalma tsofaffin tsummo kara haka, mu kuma daga cikin mun kukkulle kofuna ko ina mun zuzzuge su labulaye saboda kar ta riga ta shigo, saboda idan ta
Ba ku rinka miƙo kayan aiki ta taga ba?
To ai kaji abin da Sani Sabulu ce harbin zuma yana da dalili, saboda idan ta riga ta harbi mutum, idan ba wa'annan masana wa'anda suka san sirrin abun ba, dafin ta yana cutar da mutane. Mu kawai sai muka kukkulle kofo har da zuge labulaye saboda kar ta shigo ta cutar da mu.
Ku mata abu na mata harkar kunna wuta ba taku bace ba, sai ku fito ku yi kwabar mai gida da hayaki.
Ai shi ma umarni irka bayarwa, shi ma umarni irka bayarwa, tsofaffin tsummo kara, tsofaffin takalma, dan shi takalman sa ma sababbi har wayannan ice a sa muka ce a'a kar a sa.
Ni har takalmi na ma na shiga wani ɗaki nace a saka shi a wuta, aka ce a'a ba a sa shi ba, saboda ina so na ta fata ce, na san an sa shi zai tada hayaki, sai aka ce a'a ka a sa shi, akwai tsofaffin da za a ɗebo su.
Kamar da tsofaffin takalma da suke a gefen silif haka, wasu ma sun fi shekara 2, sun fi shekara 3 suna ajiye. To shine muka dinga aka dinga kona tana ta tashi sama tana warwatsuwa. To dai ko daga ina take wallahu alam, Allah shi barau kansa sani. Ta zo ta kawo mana hari, mun kuma mun yaƙe ta da kudarar Allah da addu'a, tunda duk wata masifa in ta taso addu'a ita ce maganin ta da ikon Allah, ba masifar ta gagar Ubangiji.
To, ai dama babu abin da ya gagari addu'a, kuma kowa ya riƙe ayar Allah to kuwa zai san mafita duk iya wuya. Shi ya sa ma Hausawa suka ce dogaro da Allah maganin wayo Allah, Allah Ubangiji ya samu dace amin. To, a yayin da mai gida da Uwar gidan har da ma sauran yaran gida suka haɗu suka yaƙi sansanin ƙudan zumar da ya afka musu har cikin gida, kuma mai gidan nata nema kwamandan yaƙin. To a hannu guda kuma sai mu ce hattara dai ƙwalamammun maza da ba sa ganin zarau sai sun tsinka. Domin dai yanzu haka wata soja tana nan ta zo gida za ta yi hutu a wajejen Jakar 'yan gurasa da unguwar Gyaranya. Ta kuma rangaɗa ƙunshi har da hudar hanci tana zagayawa da kwarkwasa, kar ku je tsautsayi ya ratsa ku ganta ku ce za ku taya ta.
Saboda ni idan mutum bai sani ba ma dai bana nuna mai cewa ni wace ce. Wanda suka sani kaɗai suka sani, amma in baka sani ba gaskiya ba zan nuna maka cewa ni wace ce wace ce wace ce. Just ko zaka gani a yadda ka gani ne, kamar yadda ka gani yanzu nan haka.
Wani sai ya ce ga kin zo Kano kina soja, amma na ga hannunki da ƙunshi, har kin zana rambaɗe ɗan ƙunshi da fulawa.
Eh, so wannan na yi shi ne kafin in tafi, saboda already dama ba ma using da ƙunshi. So amma kamar tun da na zo hutu zan ɗan ɗauki kamar satuttuka haka, zan iya yin shi kafin lokacin da zan tafi, na san zai fita. Shine kawai, amma ba mu amfani da komai a hannunmu, ko ƙunshi ko lalle ko wani kwalliya ne ba a using da shi a hannu gaba ɗaya.
Har ɗan abin hanci da ake sa duk cire?
Gaskiya ba mu aiki da shi duka, ba aiki.
Shi duk wayannan da na ga kin saka haɗan abin hancin ɗan tuna baya ne na an zo gida Kano.
Eh, to ka san tun da na riga na zo Kano yanzu na kallo na kamar kowane mutum ne ai.
Kar a gane ba saja?
Eh, to kusan hakan dai saboda tsaro.
Yanzu akwai yiwuwar wanda bai sani ba ya tara soja a hanya ya ce ‘yan mata ya ake ciki.
Eh, sai in ci mai ɗan saurayi ya ake ciki ne ma.
Tabɗijan Allah Ubangiji ya kiyaye tsautsayi samari, garin neman bebin da za a sha soyayya a je a taro wa kai namijin mace, ƙatuwar sojar da za ta rushe baki idan aka yi mata raini. Domin ta ce ko sanda aka yi wani artabin tare ɓata gari a titin zuwa Abuja idan an bar jihar Kaduna da ita aka rintuma.
A 2021 nan hanyar Abuja Highway, irin su Rijana, Katari, Alheri, Karau-Karau da wajen Falwaya. To mun dan je wani wajen, mun kai shekara ɗaya da wani abu a wajen. So alhamdulillah dai mun je lafiya mun dawo lafiya da iyaye da kuma yan uwa.
Yaya riƙe bindiga kike jin riƙe bindiga? Wai da nauyi bindigan nan ko kuma dai haka take kawai saka yanda ake ganin ta?
No, bakin fa riƙe bindiga gaskiya bindiga akwai nauyi, sai da amma ka san mutumin da ya yi da ya kamar irin watanni 6 yana ɗaukar ta yana gudu da ita, da wanda kuma ya taɓa ɗauka ba akwai bambanci. So magana gaskiya bindiga tana da nauyi, ko da a ce an baka empty ba komai a ciki, dole akwai wannan nauyin. Balle kuma ma an mata lodi ma kuma ta fi nauyin da wannan.
Ya zuwa yanzu samari sun fara roshin batun neman aurenki?
Eh, to gaskiya suna yi, amma ka san ni abin da nake cewa sai in ce mutum kawai mu je mu addu'a Allah ya zaba abin da ya fi alheri, saboda ka san wani zai so ka saboda ɗaukakar ka. Yanzu kafin ka gane ma mai son ka tsakanin da Allah yakan yi wahala, saboda ganin cewa ai wannan saboda in samu sauƙi ina so in samu wanda zai so ni tsakani da Allah ba wai dan aiki na ba. Yes, wanda ko babu aiki zai zama da ni, saboda kusan yanzu duk wanda aka sana bibiyan ka zaka cewa wanda suke bibiyan ka ne saboda Allah ya baka wani abu wanda da baka da shi. Su ka dole sai ka tsaya ka yi tunani ka gani kuma ka yi addu'a. So normally gaskiya tun ina yarinya dama ina da dama ambition, dama na so dama in tafi aikin so, saboda ƙarancin ba mu da Hausawa musamman yan arewa a cikin yanayin aikin. Saboda kamar yanzu a inda nake aiki ma in na faɗa na ce 'yar Kano ce ne, wasu ma sukan ce kai gaskiya ba 'yar Kano ba ce ke. A Kano suna barin 'ya'yansu shiga aikin soja. So gaskiya kawai ni nawa ra'ayin kenan, ina so in shiga aikin soja saboda in samu wani da wani ci gaban ɓangaren mu kamar Hausa da ba mu da sojoji mata, saboda ka san ko ina ana so a ce ana samun irin mu a wajen.
Akwai wani ƙalubale da kika fuskanta a matsayin ki na mace 'yar Kano, 'yar Jakara ko 'yar Gyaranya kin tafi aikin soja?
Kai gaskiya dai ban samu ba, saboda ni normally dama tun can ma bana harka da mutane, amma ka san maybe mahaifiyata ta samu irin wannan kalubalen, saboda ni ba mai son shiga cikin mutane bace tunda kuma ma ko na dawo hutu ma ban da lokacin kowa sai lokacin mahaifiyata, ko da yaushe na tare da ita a cikin ɗaki muna fira, saboda yanayin aiki cewa in ba ina wajen aiki ba mu fiye samun lokacin da za mu yi magana ba. Amma kaga tunda na zo gida hutu ya kamata a ce in bata wannan lokacin nawa ta gaya min me damuwar ta, ga mata abin da yake damuwa ta, kuma sannan mu ɗan yi zantuttukan da ba za a rasa ba.
To Allah Ubangiji ya sa a kammala hutu lafiya, a koma aiki bakin fama wajen kare ƙasa soja marmari daga nesa. Za mu tafi wajen Aisha Ibrahim Abdul ta kawo mana fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne na tsanaki.
Kan ɗaya daga cikin wasannin da samari kan yi ba dare ba rana, kuma ake amfani da wasu harafai guda biyu musamman ma a sunayen ƙungiyoyin ƙwallon bal ɗin, wato dai FC. Hakan ta sa muka tuntuɓi wasu daga cikin samarin don jin ko menene ma'anar FC ɗin?
Eh, na ga ana rubuta ma har a jikin riga ana sa FC ya yi hoton ball. Ina gani mutane suna wucewa, amma ban taɓa kallon ta ba kuma ban taɓa buga ta.
Gaskiya ni ban sani ba saboda ba na yin bal.
Football club.
Wallahi ban san ma'anarta ba.
C ɗin da kike magana a kansa, Turawa su suka fi ƙarfi a kansa, saboda duk wani club ɗin ƙwallon ƙafa da zake gani na duniya sai kin ga wannan C ɗin a farko, amma ba wai Bahaushe ne yake yi ba, to Bature ne yake amfani da ita.
Tijjani Adamu shine a matsayin shugaban sashen wasanni na gidan rediyon Dala ya yi mana bayani akan ma'anar FC ɗin.
FC yana nufin Football Club, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa kenan a Hausance.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi angon ƙarshen mako ne ya yi ɗawainiyar sada ni da ku. Allah Ubangiji dai ya kai mu ya sa albarka, Nafisa tana nan tana dakonka, alabar soyayya iriri da kyau masoya. Ni dai na bar ku lafiya, ina addu'a da fatan alheri ya game mu da ku da mai sauraro gaba ɗaya, amin. Sai kuma Juma'a idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum.